Dandalin siyasar Najeriya daga tashar Kahuhu Arewa TV. A wannan karan mun garzaya jihar Kaduna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. A wannan karan mun garzaya jihar Kaduna, inda gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya bayyana cewa ana cire naira biliyan 4.7 daga cikin kuɗaɗen da gwamnatin jihar ke samu daga gwamnatin tarayya a kowanne wata domin biyan basussukan da ya gada daga gwamnatin Nasiru El-Rufa'i. Ya ce a Kaduna muna biyan bashin naira biliyan 4.7 duk wata. Ku je ku duba ko ku ga rabonmu. Za ku yarda da ni cewa mun fara biyan waɗannan bashi ne a watan Yunin shekara ta 2023. A halin yanzu abin da muke karɓa ya kai kusan naira biliyan 8, yayin da ya kama mu riƙa karɓar kusan naira biliyan 12 idan aka kwatanta da abin da sauran jihohi ke samu a arewacin Najeriya. Uba Sani ya magantu kan irin yadda aka ƙaƙaba wa jihar bashi, wanda ya ce shi ne zai iya taɓa gwamnatinsa. Wannan ne dalilinsa na fitowa dole a yaƙi gwamnatin da ta shuɗe. Gwamna Uba Sani, wanda suka samu matsala da ubangidansa Nasiru El-Rufa'i, idan ba ku manta ba shine babban yaron Nasiru El-Rufa'i, wanda Nasiru El-Rufa'i shine ya ɗaga hannunsa ya zama sanata, daga baya kuma ya ɗaga shi ga gwamna, ya zama gwamna. Amma a karon farko an ga yadda ake sato sasha katsi a tsakaninsu. Mutane da dama ba su san musabbabin faɗan Uba Sani da Nasiru El-Rufa'i ba, kawai ana yankewa Uba Sani hukunci ne akan cewa ya butulce wa Nasiru El-Rufa'i, wanda ya ce hakan ba haka ba ne. Abin da yake faruwa shine shi dai tsohon gwamnan jihar Kaduna ya ciwo wa jihar Kaduna bashi wanda a yanzu haka ake kan biya, wanda kuma za a daɗe ana biyan wannan bashi ba tare da an biya yadda ya kamata a zo a yi wa jihar Kaduna aiki ba. Amma a nasa ɓangaren Nasir El-Rufa'i ya ce ko kaɗan bai saci kuɗin jihar Kaduna ba. Ya yi aiki ne kuma sannan shi ma kansa ya zo ya gaji bashi a ganin gwamnatin da ta shuɗe ta Ramalan Yero, wanda gwamna ya yi a jam'iyyar PDP. Amma ya ce shi dai aikin da ya yi ya shimfiɗa shi a jihar Kaduna kuma ya ciyo bashi ya ci gaba da ƙara aiki. Duk da dai cewa jihar Kaduna ta gaji bashi daga tsohuwar gwamnatin PDP, amma hakan bai hana Nasiru El-Rufa'i ciyo wani bashin ba. A yayin da gwamna Uba Sani ke kokawa, ya ce yana ci gaba da biyan wannan bashi da aka ƙaƙaba wa gwamnatinsa ta Kaduna. Kar ku manta, idan ya kuka fara ziyartar mu, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.